يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Alhamis, Alhamis ko Laraba? To, 23 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah. To, Malam Bashir, 23. Malam Bashir ya kosa a gama kenan ko? 13 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 13 ga watan uku shekara 2025. Wannan kuma ƙasar na 20 na 95 kenan cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan makaranta ta mai albarka ta Darul Hadisi Salafiya, wadda Malam Albani assasa ta saboda manufofin da a wasa ta salafiya. Da fatan Allah ilimi Allah shiga mana gaba ya samu ƙari lafiya. Lakin karatun kuma Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Muna cin Suratul Anbiya'i. A jiya mun kwana kan kisoshi guda biyu da muka gama su, kisa Annabi Lut da kuma kisar Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, wanda muka ji Allah ba mu labarin cewa wa Nuhan idh nada min qablu fastajabna lahu fanajjaynahu min al-ghammi. Annabi Nuh shi ma ka ambace shi yayin da ya roƙi ubangijinsa yi addu'a kafin halakar da su mutanen Annabi Lut din. Fanajjaynahu, muka tsiratar da shi, wa ahlahu, da iyalansa, min al-karb al-azim, daga karb, baƙin ciki da damuwa, al-azim, mai girma. Al-karb al-azim shine wannan halakawar da aka yi masu, in ji malamai. Wasu kuma sun haɗa da cewa izgilanci da wulaƙanci da akan gama yana ga cin alkarbul azim. To a nan da Allah ya ce wa najjaynahu ahlahu ɗin nan, ya tabbata a wasu ayoyin cewa a cikin iyalan nashi banda mutum biyu, akwai ɗansa banda shi, shi Allah bai tsiratar da shi ba. Akwai matarsa, ita ma Allah bai tsiratar da ita ba, ita ma ta halaka, domin matar shi shi ma ta kasance fitsararra, wato kafira ce ita ba. Ina fatan fahimta. Ga mijinta annabi ya iya wa'azi, yana kantar da mutane, amma kuma ita kafirci take, tana kuma ce kafarai yaƙar mai gidanta. Ɗan shi babba shi ma ga shi dai shi ke cin abincin shi ci da shi, amma kuma mene, shi ma ya zama kafiri. Na fatan fahimta. Haka da Allah ya tashi halakar da su, duk da yawa Annabi Nuhu alƙawarin zuwa cewa za a halakar da mutanen, amma kaka damu, iyalanka ba su a ciki. Da haka bayan da aka gama halakar da mutanen, Allah ba mu labarin su Yunus yadda aka yi halakar. Allah ya saukar da ruwa ta sama, Allah ya saukar da ruwa ta ƙasa, ma'ana ƙasa ya ringa bulbular da ruwa ta kona ɓulɓul, ko ina kan ruwa na ɓulɓula haka.
Kamun a haka bohol ya fito da ruwa gana furr, haka ruwa ga fetsuwa daga ƙasa, abinda ba a saba ba. Saman ma ruwa, ƙasa ruwa. Gaba ɗaya garin ya ƙasa ta limace ruwa kawai ta ko'ina. Aka to amma kafin nan dama Allah ba shi wani umarni cewa ya je tsere ya ƙera jirgin ruwa, domin wannan halakar da za a ba wa mutanen Kan'ana kawai za a yi ba, duk duniya ne wannan ruwan zai gaba. Da haka Allah ya ce annabi Nuhu cewa ka ɗauki kowanne jinsi mace da namiji, mafi ƙarfi wanda suka yi imani da shi dai su da za a shiga da su. Kuma Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba suka yi imani da shi sai ƴan kaɗan. Amma dole a samu akuya da bunsuru, rago da tinkiya, duk wani jinsin abu a aje iri, a ɗebo iri ɗaya. Annabi akan ga tarkato su duka nau'in dabbobi, zaki da zakanya, duk aka ringa ɗebo su jinsi jinsi, ya loda a cikin jirgin ruwa. Su kuma kafirai suna Nuhu kuma me ya haɗa ana suna ta mai isgilanci. Ya ce kan ku mana isgilanci, za mu rama fa ba ɗewa ba, suna mai isgilanci ne. Da wannan ruwan ya zo gaba ɗaya sai zama to kaga wata ikon Allah kuma. Ga ruwan na sauka da sama amma bai cika jirgin annabi Nuhu ba, balantana shi ma dilmi. Wato wannan sura tana nuna mana ayoyin Allah da yawa fa, ina fatan fahimta. Don haka aka cika, annabi ya hau, ba wanda ya tsire sai wanda shiga jirgin nan na annabi Nuhu. Da haka yaron yana dan shi yana ta iyo a ruwa. Annabi Nuhu ya ganshe ce kai wallahi ba wani iyo da zaka yi tsire da kai a cikin, kun san iyo ai ko? Yawa, ba wani iyo da zaka yi tsire da kai yau in ba jirgin nan ka shiga ba. Sai ɗan ya ce mene? Ga wani ƙaton dutse can ya fi kowane tsawo a garin nan, zan je in haye can, ya asimu ni minal ma, wannan dutsen zai mu maganin ruwa, ai duk ruwan da ake ba zai kai tsawon abin nan ba. Yace la asma yau min amrillah, ba fa mai iya tsara kanshi, ba wanda zai tsare ka daga al'amarin Allah yau ba. Suna tattaunawa ne sai ga Allah ga wannan ma kawai bata lokaci ne, sai Allah koro wata kumfar ruwa kawai sai ta kaɗa shi ta raba su gaba ɗaya, ya je halaka. To yadda matar ta halaka ne Allah bai ba mu labari ba, amma ita tana cikin wanda suka halaka. Da haka da jirgin ruwan ya je ya tsaya, bayan an gama halakar da su gaba ɗaya, sai Allah ya sa jirgin ya yi istiwa'i a wani waje ake Judi, ana cewa ƙasar Sham ne dai. Da jirgin ya sauka Allah ce to duk mutane su sauko. Shine annabi Nuhu kuma yake tambaya, yace ya Allah, inna wa'adaka alhaq, alƙawarinka gaskiya ne. Inna bani min ahli, ɗana ya raga cin iyali, wa inna wa'adaka alhaq, alƙawarinka kuma gaskiya ne. Wa anta arhamur rahimina, kai ne mafi jin kan masu kai. Ma'ana ina ɗana? Allah ce a ya Nuhu, innahu amalun ghairu salih. Ai wannan ɗan ba irin ƴaƴan da ake tseratarwa ba ne, domin aikin banza ne, ba aikin kirki aikata ba. Innahu amila ghairu salih, ya aiki aiki na banza, kafirci. Da haka abin da ya shafe su shi ma zai shafe shi. Kuma Allah ya ce annabi fala tas'alni ma laysa laka bi ilm, kar ka sake tambaya ta abin da ba ka da ilimi. Inni a'iduka an takuna min al-jahilin. Malam wace ku kunna na sama ku kashe waɗannan na jikin bangon nan. Sun ƙi. Allah ji kanmu. An fahimta ko? Annabi Nuhu kuma ya ce Allah ya yafe masa abin da yi. To a wannan kissa ta annabi Nuhu mai cike da mene, akwai darussa da yawa a ciki. Kun fahimta? Daga cikin darasin da mu tsinta cikin wannan sura ɗin, a cikin wannan kissa ta annabi Nuhu, shine wato duk jajircewa mutum akan tarbiyya, dan fa Allah bai sa maka hannu ba, ba abin da zaka iya. Kun ga ba zai yi a ce annabi Nuhu bai tarbiyyar ɗan shi ba, ba zai yi a ce annabi Nuhu bai tarbiyyawa ne ba matar shi. To amma akwai abin da Allah ya tsara zai faru.
Shine Allah ya tsara sama halakakku ciki. Ina fata kun fahimta. To za mu kenan yanzu? Yanzu wannan uzuri ne kowace mata ta ki tarbiyyar ta ce ai Allah ne bai so ba. Ai muka ce ba zai a ce bai yi ba, ke kuma baki yi ba ne. Ya je ya sari ƴaƴan mutane, kin an kashe da ƴan sanda, kin sai da kwanuka kin je wajen ƴan sanda an so shi. Kin je wajen kawo ki an so kuɗi, kin je nan kin haukace. Ai sharri ake mashi, an tsane shi. Ai ba tarbiyya kika mai ba. Ba ki tarbiyyace shi akan haka ba. Tun farko sai ki hana shi. Ya je laifi, eh to hukuma ta mai hukunci ne dace da shi. Ta hukunta shi da abin da dace da shi. Iyaka abin da ya kin amci ana kai abinci a kai mai abinci in kin ga dama. Gobe ma in ya ƙara amma ya je ya yi ta'addanci kin je kin ƙwato shi a wajen 'yan sanda. Zai je yana da gata fa. Gobe ma zai ƙara kuma gobe ma sai ki ƙara. Sai ga wata har da bashi har da shiga malamai. Wai tana neman mai tsari. An ba ta kai ci malam. Ta je nan wai tana neman mai tsari ko da an sare shi ko kuma ya samu mai take da suna la ya zana ko menene, wai tana shirya shi tunda da yaran nan haka yake gara a shirya shi. Kai, ba haka ake ba. Idan mutum ya laifi a shar'ance hukunta shi ake. Shi sa manzo Allah yake cewa da Fatima, Nana Fatima yar shi wanda ya fi so cikin duka ƴaƴan shi, da za ta yi laifi, annabi ya ce wallahi sai an tsaye mata da haƙƙin Allah a kanta. Yau da Fatima za ta sa hannu ta ɗauki kayan mutane, annabi ya ce wallahi laqaqa Muhammadun yadaha. Da annabi Muhammad sai ya yanke hannunta wallahi. Yanzu ke ya je ya ɗebo kayan mutane, kin rikici kin ce a sake shi an mai shari, goma ya ƙara an rikici an mai shari, ake nan kin ba shi lasisi ya ci gaba da yi. Kin yi wannan aiki ta je ta ɗebo ta, ta zo da maye, wai miyagun ƙawaye ne. An kama ta da shan maye, wai miyagun ƙawaye ne. Eh? Ban ji ba. Aljani, to ka ji fa. Ka ji wani sharri ma ta mara alfani ce lokacin za a shari'a da aljanu lokacin. Mutum je iskanci kawai sai ce aljanu ne kuma. Kun fahimta? To ku sani shari'a hannun Allah take. Don haka shari'a ta nuna mana cewa muna yin a tarbiyya ne kuma muna addu'a. A ringa yin tarbiyya an haɗa da mene? Addu'a. Saboda mun gana na Maryamu mahaifiyarta ce mata addu'a. Annabawa da yawa suka wa ‘ya'yansu addu'a. Mun fahimta? Shine kina tarbiyyar kina addu'a. Sannan ki kiyaye bakinki daga ashar da tsinuwa ga ‘ya'ya. Shegu tsinannu shikenan in kika yi sa'a ɗan amin suna suka amsa shikenan sai zama tsinannu kuma ke kika tsine masu. Shege ɗan iska sai zama ɗan iska ɗin. Mara albarka sai Allah kwashe albarka. Ku iya bakinku. Gara ki sa bulala ki zane shi, ki sa zawari ki caccaula mashi ko ki caccaula mata, amma banda irin wannan abu da haka ku saba da ƴanku addu'a ta alkhairi. Magabata mun ga cewa har sadaka suna yi da ƙara ayyukan alkhairi na sallah da azumi saboda Allah ya tsare masu iyalansu. Nawa kun fahimci wani abu? To, wani abu za mu ƙara fahimta a ciki kuma shine ‘ya'yan da suke ‘ya'yan mutanen kirki ba a ruɗuwa da cewa ‘ya'yan mutanen kirki ne. Yanzu a zamanin da muke ciki, musamman a malantar da muke ciki, muna ganin ana ruɗuwa da ‘ya'yan malamai. ‘Ya'yan malamai ana mugun ruɗuwa da su. Bari mu faro daga nisa. Akwai wani Malam Habib ɗan gidan Malam Adam Abdullahi Ilori, wani babban malami ne a jumla yake ce Ahlus sunna ne, babban malami a Ilori, ɗan shi na nan Malam Habib.
To an yi sa shi ɗin ya yi karatu sosai ma. To amma mutane sun ruɗu da shi, yaron ya je ya kawo wasu miyagun aƙidu, ya kawo mu'tazilanci, ya kawo istishraqi, amma mutane suna ta bin shi, ɗan gidan malam ne. Ina fatan fahimta. Madadin da ya zo da abin da ya saba karanta baban shi, a ce a koma gefe, babanka ba ka yi koya mana ba, babanka sunna ya koya mana, ya karantar da mu addini, littafin addinin musulunci ne ba na falsafa ba, tafi ka ba mu waje su kore shi. Amma tun da an ce ai ɗan gidan malam ne, shikenan ana ta bin sa. Haka ɗan gidan Malam Abubakar Gumi, Allah ya ƙanshi rahama, Dr. Ahmad Gumi, iri-iri ga malaman da ya kamata aji a kujeras, aka wani sentiment, wani wai to ai ɗan gidan malam, ana wa malamin mu ana mana gori, ƴaƴan malam ba su karatu ba. Ga su Malam Jafar a a lokacin, ga irin su Malam Albani a lokacin, ga irin su Malam Alhassan Said, Allah ji kansu da rahama, gaba ɗaya duk su rasu wayannan mutanen. Dukkan ko a garin Kaduna akwai malaman da sun fi Dr. Gumi cancanta da zama akan kujerar nan, irin su Malam Ishaq Yunus, Allah ji kanshi ma rasu kwanan nan, manyan malamai. Amma sai aka ce wai a kawo ɗan gidan malam. To ga yana an ajiye shi a kujerar, banda ɓanna da mu'tazilanci ba abin da yake yaɗa ciki sai shirme da hauragiya. Baban shi ya karantar da musulmin Najeriya, duniya gaba ɗaya cewa karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya a wajen musulmi. Kuma ya ce idan musulmi suna karanta hadisi suna aiki da shi, Allah ba zai masa azaba ba. Haka yake faɗa kullum ko? Sai ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Yace ai Allah ya ce ba zai masa azaba ba matuƙar kai annabi Muhammad kana cikin su. Ma'ana anna kenan matuƙar musulmi suna karanta hadisan annabi suna aiki da shi, Allah ba zai mana azaba ba, ba zai ɗora kafirai a kanmu ba, ba zai jarabce mu da Boko Haram ba, ba zai jarabce mu da bandit ba, ba zai jarabce mu da wani abubuwan ba. Gumi sai kawo ayoyi. Yau wannan ɗan wannan malamin an wayi gari gashi nan duk abin da Malam Gumi ke karantawa ya kuma ya sa gatari ya sassare shi. Malam Gumi ya karantar da mu tsoron takalidanci da wata mazhaba, shi kuma ya ce dole a yi mazhaba ta malikiya, ita ce kaɗai shirya ma, ita ce kaɗai bin mazhaba malikiya shirya, wadda wannan mummunan magana ce a addinance. Hadisan da Gumi ya ƙara rayuwa na karantawa fa, amma Gumi ya ƙara shi na karantar da Sahih Bukhari. Ina an ka kwana a ce babu fi man sabaka, sai ce to qala haddathana Isma'ilu qala haddathana Nafi an, ko ba haka yake yi ba? Yau wannan yaron ya ce duka wannan bata ce, bola ce. Kai, Allah tsina uwar makareci.
Makaryacin da
Kai kai, ni ba ko a iskancin da nake karantawa na ba ma taɓa jin wanda irin wannan abun ba. Ƙararren mutum ya ce Bukhari, hadisan ke cin Sahih Bukhari da Muslim wai bola ce, Imam Malik ya je zubar da su, su suka je suka ɗebe suka zo a littafi bola. Aka ce malam bola, ya ce eh na ce bola ne, hadisan bola ne, abin da ya faɗa kenan. Amma tun da ɗan gidan malam ne ya ji zabi kuma shiga wajen akan kujerarsa. Na? To, ai kafin yadda Allah ya haɗu da mu kuma, ina fatan fahimta, dan ba za mu ƙyale shi ba. Wallahi ko Abubakar Gumi Allah ya ƙarfa ya ce zai wa hadisi haka, wallahi ba za mu ƙyale shi ba. Kowaye zai taɓa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba za mu ƙyale shi ba. Addinin namu kenan ko wannan qala Allahu qala rasuluhu. Sai wani ce qala Allahu qala rasuluhu, amma ba rasuluhu shine qala Maliku. Da haka ya zo abin da ke musallamat a cikin aqida Ahlus sunna, ya zo yana fada da su, yana rugurguza su, shi ne ɗan gidan Abubakar Gumi ɗin. Amma har yanzu ana nan ana ba shi respect saboda shi ɗan gidan malam ne. Wannan shi'anci ne wallahi, shi'anci ne.
'Yan Shi'a ne suka wulaƙanta sahabban Annabi gaba ɗaya, suka zage su kafirta saboda mene? Jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba su auna komai a kai. Wannan kina mana ashe wasu cikin mu ko da a zamanin da ake rikicin nan da duk 'yan Shi'a za su zama kenan. Ina wata kuma to wani salo da aka ɗauka haka kesin da aka ɗauko rikici kwanaki akan makarantar Malam Albani. Wasu kawai ba bincike ba sani ina aka kwana aka tashi, alhalin wanda ya gani ya ga saɓanin abin da ake rikici a kai, amma kawai sai aka ce Allah sarki an ci mutunci ai malam an kaza kaza kaza. Wani ma sai a shar da zagi da abin nan kawai bai ma san menene ba. Ina fatan fahimta, zagi bai san me hakikan abin da ke faruwa ba. Gwargwado makarantar da Malam Albani ya bari, gwargwado na ce ban ce 100% ba, ban ba da fada wani percentage ba, da wahala ka je a Najeriya ka samu wani waje da aka bari waɗanda masu riƙe dole suka riƙe amana gwargwado irin wannan wajen. Ina fatan fahimta. A ce ga makaranta nan malam Bukan babban ba Allah ya ci shi da rahama, haka ban makarantarsa tun da bari sai da aka shekara ko har sallah sai da aka daina masallaci saboda rikici tsakanin 'ya'yan malamin da kuma ɗaliban malamin. Nan Kano ku je ga ta nan Tudun Maliki, ba ka kai ba? Makaranta nawa ce malamai suka bari ta ci gaba? An da ke ba mu ci gaba da ke ci. Amma wannan wajen tun da malamin su kwana ɗaya ne ba a yi karatu ba, rana ɗaya shi ne ya rasu ran Litinin, Lahadi ba a yi ba, Litinin aka ci gaba da yin karatu. Har yau shi ne ake wannan karatuka. An yi kasa sun fi 5,000 daga rasuwar malam zuwa yanzu. Wanda ake ɗauka a kasa kenan fa, banda irin wanda ake a karatu ba ɗauka ake ba. To me riba Malam Albani ba shi ne wani abun ba? Amma mutane magana ai abun gaba da ba a ba da kawai magana kan dukiya kawai shi ne tunanin mutane. Dukiya kawai, jin daɗi, wane ne kaza da kaza. To daga cikin wata fitina da ke faruwa a wannan zamanin shine kowanne malamin ya tashi ga ɗaliban shi tun suna ƙanana har sun girma tare da shi, a gabansu aka auro uwarsu, su ne ya ɗauko kaya ma na auren uwarsu. Kawai yaron ya ɗan fara karatu sai ga ana ta jawo yaron shi ma. Haka malamai suke. Ba za ma a bar yaron a tura shi gefe je kai karatun da ya dace ba tukuna. A yanzu ya ɗan fara a cikin ɗaliban uban akwai wanda sun fi ɗalibin iya karatun, sun fi ɗan iyawa, amma sai ana ta jawo yaron, ana jawo shi, ana ta nuna mutane shi. Wannan ba tarbiyyar Ahlus sunna ba ce. Mu Abakar kuma ba haka yi mana ba, malaman ba haka suka yi mana ba. Allah ya ji malam Albani da rahama. Wanda ya isa kawai shi kenan ya ce ba wani ɗan shi da za a sa a cikin wannan lamari sai in ɗan ya yi abin da ya cancanta, kuma ita daro 'yan kwamitin daro suka ga ya cancanta, to shine sai a sa shi. Amma yau malami nawa ne ɗan shi ma bai iya ɗin ba, amma ake ta zizga ake ta cicciɗa shi ga sana. Su ɗaliban uban shi kenan sun ta a tutar babu kenan. Idan Allah ya sa ɗanka albarka, duk inda ke sai ta bayyana. Tarbiyya ya kamata mu yi. Ina fata kun fahimci wannan abun. To wannan abun da malamai suke ɗariƙa ce, ƴan ɗariƙa ne, babansu shi ne shehi, dole kuma mene ƴaƴansu su ne next shehi, ƴaƴansu salsala ce ta ɗariƙa. Yanzu Ɗahir Bauchi ba mai ja ɗan shi ne shine mene, shine next Ɗahir Bauchi. In shi ma ya gama ƴaƴansu haka suke tafiya. Wannan abu a ɗariƙa ake wannan abu. Amma malaman Ahlus sunna wanda ya iya ne ke zama ya ci gaba da yi. Da haka majalisin Hammadu bin Salama ba ƴaƴan Hammadu ya suka gaje shi ba, Abu Hanifa ya ci gaba da gado. Majalisin Abu Hanifa ba ƴaƴan suka gaje shi ba, su Abu Yusuf da Muhammad ibn Hassan Shaibani suka ci gaba da yi. Majalisin Imam Malik ba ƴaƴan shi ba ne, irin su Ibn Qasim suka ci gaba da yi. Haka za ga cewa majalis wanda ya iya ne kawai ke ci gaba da yi. Amma kawai sai ku za a bautar da mutane. Da haka bar ku ji, ba a ruɗuwa Da 'ya'yan wani malami. Kuma abin da muke kira ga malaman su ne su kwantar da hankali, su gina 'ya'yan a karance da tarbiyya. Idan Allah ya sa albarka shi ne sai abin nan. Wai abin da suke gudu shine yanzu ka gama wahala shikenan wasu su zo su ci ribar abin da wahalar da kai. To daman Allah kada sai wasu ci ribar wahalar kai, ba dole sai ci ba, dole a ci wani abu a ci ribar. Haka da zama ba ya tara malamai ke gaya mu cewa wai malam Albani ya yi kuskure akan waƙafi da ya sa ɗalibansa bai sa 'ya'yansa ba. Yana ba sauran malamai shawara dukkan waƙafin su sa 'ya'yansu. Allahu akbar. Sai Allah ya nuna aya. Allah ya nuna aya mana. Dan shi da sai 'ya'yan ga 'ya'yan sun hana ci gaban wajen. Ina ba ta fahimta. Shi kuma Albani da ya sa 'ya'yan kuma gashi ya sa ɗaliban gashi waje yana ta ci gaba bai tsauna ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah shi kyauta. Da haka a shafa wa gemu ruwa, malamai ku gyara ku tarbiyyar ƴaƴanku, ku daina wani cicciɗa su ana ta nuna su, ku bari in Allah masa albarka za a gan su wallahi tallahi. In Allah bai masa albarka ba za ku ɗora su akan mutane su ta tattaka mutane kawai. Allah shi kyauta. Sannan ke matan malam, Malam Shu'aib ba mu da aikan yi wata magana na wajen kina matan malam, to gaje me kika ci a matsayin ki na matan malam? Shi da ki koyi abin da ke wajen malam. Amma kin auri malami kullun ki a sai maki sabuwar atamfa, sabon hijabi, ga wani takalmi ya fito, to shikenan zai rabanki ya tsaya nan wajen. Rabanki shine na koyan ilimin da Allah ba shi, da tarbiyya da Allah ba shi, duk wani abu zai biyo baya ne kawai. Shi yasa matan manzon Allah da suka ɗauki irin wannan tunanin naku, Allah ya saukar da aya ya maganin su. Ya Rasulullahi, sabuwar atamfa ta fito a sai mana. Ya Rasulullahi, sabon leshi ya fito a sai mana. Gidan wane ma kaza da kaza. Yi suna Allah ce kai ya nisa annabi. Ina fatan fahimta. Ya nisa annabi, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. In kyalkyalin duniya kuke nema ku zo in ba ku abin da ke hannuna in sallame ku. Amma wannan bai dace da wannan gidan ba in dai kyalkyalin duniya ne. In za ki auri malami dai kyalkyalin duniya ne, kin ga mutane suna taruwa a gabansa da masu motoci ke ce ai za a fantama, to wataƙila rabon ki kenan fantamawa ɗin. Amma Allah ya nuna cewa shine neman gidan lahira shine primary purpose na matar za ta auri annabi ko kuma wani mai tafiya akan annabi. Na ce ku zo in ba kuɗi in sallame ku, amma wa in kuntum turidna laha ko wa daral akhirah fa inna la'adal musinati min kunna ajran azima. Idan Allah kuke nufi da gidan lahira to Allah ya tattala muku lahira din. Haka Allah ya shiga da bayani akan wannan abu. To haka abin da ya kamata shine idan Allah baki wani ustazu ba baki wani malami ko abin to ki dage ki ci gajiya, a sa maki karatu a gida a ringa yi. Ina fatan fahimta, ko a biya maki kuɗin makaranta a ringa dai ci gaba da tarbiyya ta addinin musulunci. Allah samu dace. To ƙarshe dai wani abu zan faru shine cewa mutanen annabi Lut, Annabi Ibrahim mun an halakar da su, annabi Lut an halakar da su, annabi Nuhu an halakar da su. To Allah haka yake na cewa dukkan waɗanda suka kangare wa Allah ƙarshen su halakarwa ne. Allah tsare mu. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما.
وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
Na'am. To, kissa ta gaba cikin kissoshin annabawa da ke wannan sura shine kissar Annabi Dawud da ɗansa Sulaiman. Annabi Dawud yana ga cikin anbiya bani Isra'ila, annabawa na Banu Isra'ila. Banu Isra'ila kuke ji su ne dai waɗannan Yahuda da suke abin nan, suna nan, jinsin suna nan. Har yanzu aka akwai wata katanga suna cewa menene katangar Annabi Dawud. Sukan je su nemi albarka a wajen wannan katanga ɗin. Su wannan Netanyahu, wannan tsinanan Netanyahu ne shi ɗin. Annabi Dawud Allah ya fara ba da labarin shi a cikin Qur'ani, musamman cikin suratul Baqara kun karanta yau, inda aka tafi yaƙi tsakanin Ɗaluta da Jaluta. Ɗaluta da Jaluta cikin annabawan Banu Isra'ila ne. Bayan wucewa Annabi Musa alayhi salam da Annabi Haruna tsawon lokaci, ina fatan fahimta, to sai aka haɗa runduna za a yaƙi da wani kafiri na Jaluta ko? Da aka zo a yaƙin nan kafirai suna da yawa, an je an fafata ƙarshen yaƙin dai Annabi Dawud yana matashi a lokacin, Allah bai sa shi ne tare asalin katon kafirin shi Jaluta ɗin da ake tsoron shi. Ya je fafata da shi, Allah ya sa kifar da shi, kashe shi. Shi ne Allah ke ba mu labari wa qatala Dawudu Jaluta. Annabi Dawud ya kashe Jaluta a wannan yaƙin. Allah ya ambaci wannan ne ba kawai dan ka ji ba, zai baka ibra ka gani cewa shi Allah idan kawai ta bajinta, Allah na da yabawa. Shi yasa daga cikin sunan Allah akwai Alhamidul Majid, mai yabawa, mai godewa, mai jinjinawa. Da haka da Annabi Dawud ya kashe Jaluta, wanda katan kafiri da ana tsoron shi yayi banna da yawa, sai Allah ce wa atahu Allahu mulka wal hikma. Daga baya sai Allah ya ba Annabi Dawud mulki, ya ba shi kuma hikima, ya ba shi annabta, ce wa allamahu mimma yasha'u. Allah ba shi ilimi wanda kuma abin da Allah ya ga dama. Da haka Annabi Dawud alaihi salatu wasalam ya zama annabi bayan kashe Jaluta, bayan wucewar wannan annabin da suka ji yaƙi a ƙarshen sa. Ina fatan fahimci wannan abu. Annabi Dawud alaihi salatu wasalam yana ga cin siffofin da ya zo a cikin hadisai cewa kana min a'abadin nas, yana ga cin mafiya bauta cikin mutane. Allah sa kun fahimta, yawan bauta wa Allah, salloli, zikiri, karatun mai sultan zabura da sauransu, da tasbihi. Wato mutum ne mai yawan bautar Allah. Daga cikin yawan bautar da Allah annabi ba mu labari shine cewa ya kasance yana azumi yau gobe ya sha, yayi yau gobe ya sha. Har annabi ya ce babu wani azumi da ya fi falala irin azumin Annabi Dawud. Shine in za ki iya, in za ki iya ba kina da goyo godo, to kake ɗauka wa kanki ce to ni ma Annabi Dawud, ko ba haka ba, ka ɗauki abin da za ka iya. Amma dai wasu na iyawa, musamman maza, ku mata kuna karniya da yawa a gida. Ina fatan fahimta. Eh, sun fi iya azumi mata ko? To Allah sa mu dace. To Annabi Dawud yana da yawan azumi, yau yayi gobe ya sha. Haka annabi ya ce sallah kuma Daga cikin mafi alkhairin sallah irin ce irin sallah Annabi Dawud alaihi salam. Domin shi Annabi Dawud yana bacci ne rabin dare. Dan dare sai ya kwanta kamar 12 in ta yi, sai tashi bautar Allah 1 over 3 na dare kuma. Idan kuma ragowa over 3 ya ragu kuma, sai ya kwanta ya bacci, da asuba ta cin nishaɗi ya koma sauran aiki na abubuwa kuma. Da haka annabi ce wannan sallah ce mafi abu. Ma'ana ba a so ka matsa wa kanka da bauta har gaba ɗaya, gobe kuma ka gundura ka daina gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Ka yi abin da zai ɗore ake so. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam daga cikin bayar da Allah masa shine na aikin magana dabbobi da tsirrai da duwatsu da sauran gasanan da sauransu. Kamar da mu zo mu ji, Annabi Dawud mutum ne wanda ke da sana'a ta hannu cikin annabawan Allah. Allah ba shi iya sana'ar ƙira. Ƙira da kike gani a bakin hanya ana hura ziga-zigi haka ba, sai da Allah ce wa alanna lahul hadid, mun ba shi iya lauɗa ƙarfe daidai ga dama kake da shi. Kamar da mun zo mu ji. So kamar a wata ayar ma Allah ke cewa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma, mun ba Annabi Dawud da ɗansa Sulaiman ilimi mai yawa. Wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minina. Godiya ta tabbata ga Allah da fifita mu a mafi yawa cikin bayinsa mu'minai. Wa warisa Sulaiman Dawud. A wata ayar cikin suratul Allah cewa laqad atayna Dawuda wa wasila wa laqad atayna Dawuda minna fadla, mun ba su falala. So gida ne na annabawa, gida ne mai albarka. Sannan a gidan Annabi Dawud Allah ya wani irin iko na annabawa. Sauran annabawa ana aiko su ne sai su faɗa da gwamnatocin kafirci da ke lokacin. To su kuma su Annabi Dawud da Sulaiman su ne sarakunan kuma su ne annabawa. Ina fatan fahimci wannan abu. Shi sa aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓi cewa ko dai zama annabawa irin sauran irin su Annabi Ibrahim, irin su wane, irin sauran annabawa ba mulki a hannu. In kuma yana so a bashi mulkin, a bashi annabta. Kun fahimta? Sai ce a bashi bawa Allah annabi irin sauran annabawa, ka a bashi mulki din. Shi sarar da annabi ya kama shaidan, shaidan ya zo zai mai wasa a sallah, Annabi Muhammad sai ya shaƙe shi. Ya ce har ya ji sanyin harshen shi da ya shaƙa, harshen shi ya zo yana taɓa mai hannu. Ya ce iris ya sa ɗaure shi a baya rasi wasa da shi a garin Madina. Amma ce sai na tuna addu'ar ɗan uwana Suleiman, domin in yi haka kenan Allah ya Annabi Suleiman Allah ya sauƙaƙe mai aljanu yana yadda ya ga dama da su. To yanzu annabi ya kama aljani ya ba aka wasa da shi, kamar wani fat na abin da Annabi Suleiman ya roƙa ya zo hannun shi kenan. Zai ce sai ya sake shi kawai saboda wannan tunanin. Ina fata mun fahimci wannan abu. Allah dai samu dace. Ai akwai abin mamaki a tarihin annabawa. To shine sai Allah ke cewa wa Dawud, ka ambaci Annabi Dawud, wa zkur Dawud wa Suleiman, ka ambaci Suleiman ɗansa kenan. Idh yahkumani fil harth, yayin da suke hukunci a game da wata gona, gonar inabi ce ko gonar menene Allah bai faɗa ba, ya ce dai gona alharth. Idh nafashat fihi ghanamul qaumi, yayin da dabbobin jama'an Annabi Dawud din suke kiwo a wannan gona da dare. Annafashu shine ar-ra'yu bil layli, kiwo cikin dare. Kun fahimta? Shine ce to in nafashat fihi ganamul qaumi, a lokacin da dabbobin jama'ar Annabi Dawud din suka shiga gonar wani bawan Allah a cikin dare suka yi kiwo, suka cinye mai abinci. Mutum ya sha wahala ya noma gonarsa, yana lissafi zai aurar da 'ya'yan shi, yana zai gina sabon gida, zai kaza zai kaza, wata alama hada ƙarin aure zai yi, in ma bai da mata, duk yana da lissafi kawai. Gari na wayewa sai tadda gona malam an siɗe mai ita. Allah ya sa kuma an ga mutumin da mai kiwon kuma. Shikenan kai ya aka gona, wallahi sai mun je wajen Annabi Dawud. Aka kama su aka wajen Annabi Dawud. Ina fatan fahimta. Annabi Dawud ce eh kai mai dabbobi, wannan dabbobin ka ne? Ce eh. To aka suka cinye mai da abinci ga gona? To kaddara ce. Sai ce a to kaddara kuma ta kunta, tunda Adadin abin da dabbobinka suka cinye a gonar, inda za a ƙirga zai kai kuɗin dabbobinka. Da haka dabbobi sun koma na mai gona. Kun ga lissafin Annabi Dawud? Misali abin da gona in an girbe za ta bayar, misali a ce za a sai da shi naira miliyan 5, su kuma dabbobin sun ce naira miliyan 4.5 watakila inda za a sai da su. Sai ce don haka kai asarar dabbobinka sun koma wajen mai gona kawai. Ina fatan ko ban ci kiyasin wane Annabi Dawud. Kuma idan wannan abin da Annabi Dawud yayi ba yana cikin inji ba, bai cikin Zabura, bai cikin Attaura, ijtihadi ne yayi a kansa. Wato ya halasta mutum zai ijtihadi, abin da ake so kada mutum ya sa son zuciya. To ana haka da mai gona da mai dabbobi sun fito, Annabi Sulaiman yana can waje. Sai ce mai annabin Allah Dawud ya muku hukunci akan shi? Mai gona ya ce an ba dabbobin makiyayi. Makiyayi ce gaskiya ne an ba shi dabbobi. To amma mamaki ba complaint saboda sun yi da annabta Annabi Dawud da adalcin shi. Sai Sulaiman ya ce ka ni ko inda ni ne ba haka zan yi wannan hukuncin ba. Ya za a kenan? Sai je ce ku tashi mu je. Suka koma da Annabi Dawud. Ya ce baban ce na hukunci kaza ka kai ce, ya ce ni ko inda ni ne ni da sai yi abin da zai fi zama masu duka maslaha. Yanzu abin ya zama maslahar mutum ɗaya ne, shi ne mai gona, ko ba haka ba? Shi yanzu wancan ya tashi a tutar babu, yau ba ce fa na gidan shi kenan, na gobe babu, yanzu ya zama zero kenan. Sai ce ni in ni ne babai da zan yi wannan hukunci din shi ne mai gona, e an shi dabbobin nan, ka tatsi nono ka sayar ka ci da gidanka, ka yi kaza ka yi kaza, a yi cikui a kaki ne a siyar, ka ci gaba da amfanuwa da dabbobin nan. Kai kuma ga gonar shi can, ka je ka gyara mai sai ta koma yadda take, kar ka taƙaita. Kunya nawa ce, inabi nawa ne, duk sai da aka tsara ce to je ka ci gaba da aikin gona. Idan gona ta kai yadda ka lalata, sai ya ɗauko awakin kai kawo maka, kai kuma ka saka mai gonan shi. Yanzu ka ga wannan ya fi zama maslaha ga kenan, da su biyun kenan. Ina fatan fahimta. To abin da ya faru kenan, sai Annabi ce kai aiko naka hukuncin ya fi na zama maslaha gare su, da aka yi na goyi bayan ka. Annabi Dawud kuma ya ji daɗi, domin a ƙa'ida iyaye suna appreciating abin da 'ya'yan suka yi na bajinta ko da ya taɓa su. Haka ne ko ba haka ba? Ba fa uban da yake so ɗan shi zama irin shi, so yake ɗan ya fi shi. Haka ne? Yawwa, da haka sai furna da wannan abun cewa shikenan wannan hukunci shine haka. Shine manzo Allah yake ba mu labarin hadisi cewa Allah sai ya yaba wannan abun. To a cikin wannan hukunci sai Allah yake cewa Allah ce a idda fasal fihi ganamul qawmi kunna li hukmi shahidina wa kunna li hukmihim shahidina. Mun kasance game da hukuncin su masu shaidawa ne. Ma'ana Allah na gani, shahidina alimina, Allah na gani yana sanar game da hukuncin da suke asali. Wa kunna li hukmihi ma shahidina. Amma sai malamai suka ce wannan yana cewa jam'i a larabci yana iya fara daga mutum biyu, domin hukuncin mutum biyu ne, da Annabi Dawud da Suleiman. Amma da Allah kawo bayani sai ce li hukumihim, wanda ke fara da jam'i. Wanda suka ce to a larabci ma mutum biyu jam'i ne su ma. Amma suka ce a abin da yasa Allah ce li hukumihim saboda ai ba su kaɗai ba ne, akwai waɗanda abin ya shafa a ciki. Allah sa mu dace. Fa fahamna Suleiman, Allah ce sai muka fahimtar da ita mas'alar ga Annabi Suleiman fiye da Annabi Dawud alaihi salam. Amma sai Allah ce wa kullum, duka su biyu shine wa kullum, ai wa kullum min Dawud wa Suleiman ataina hukman wa ilma. Ko ne mun bashi iya hukunci, kuma ko ne mun bashi ilimi na sanin Allah da addinin Allah madaukakin sarki. Mun bai wannan abu. Wato daga cikin zaku Allah na mita wannan atina hukuman wa ilma, atina hukuman wa ilma. Annabawa da Allah yawa Allah ya ga masa haka. Wato ba wata baiwa da Allah zai maki bai Allah a rayuwa irin Allah azurta ki da sanin halas da haram da sanin addinin Allah madaukakin sarki. Har ma ya tabbata hadisi annabi ya ce man yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din, wanda Allah ke san shi da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini.
Dan Allah baki ikon fahimta addini, Allah na san ki alkhairi. Ya baki ikon zuwa makaranta, Allah na san ki da alkhairi. Ya kamata fahimci wannan abu. A nan ma sai da Allah ya ƙara nan daga ni'imar da ya masu, ya ce wa kullum ataina hukman wa ilma, duka su bi mun ba su ilmi, mun ba su hukunci, ma'ana mun ba su annabta, wa ilman, mun ba su ilimi na sanin Allah da sanin addinin Allah Maɗaukakin sarki. Yawa kun gane ko? To wannan kuma ke nuna cewa a ƙa'ida ta ilimi, idan mujtahidi ya ijtihadi, idan ya kuskure, ba a kama shi laifin kuskura. Malami ne ya isa ijtihadi, matsala ma'ana ijtihadi abin da babu Allah ya ce annabi ya ce akai, babu nasi akai, sai malami ya ce to shi yana ganin kaza babu kyau, ko kuma yana ganin kaza da kyau, amma ba aya yake da ita ko hadisi akan abun ba, ya haɗa abubuwan da sai ne sai fidda hukunci din, sai aka bincika sai aka hukuncin nan nashi daidai ne, kuma mewa akwai wata aya ko wani hadisi da bai sai biya ko ba mu na hukunci din, lada biyu za a bashi, ladan ya ijtihadi da ladan dacewa. Amma sai iya yin shi, sai da ya hukuncin gaba ɗaya, sai daga baya sai ya gano ai wannan kuskure ko wani gano kuskure ne, to a nan ba za a ce a kama shi da zunubi ba, Allah zai ba shi ladan iya ƙoƙarin da ya wajen gano halas ko haram. Kun fahimta ko? To sannan kuma za a ɗauke zunubi a kansa, amma shi kuskuren da ya kuma ba za a tafi a kan shi ba, sai a ce wannan kuma kuskure ne. Yanzu a nan Allah ya gyara Annabi Dawud, fahimta Annabi Dawud kuskure ce a nan, da haka sai Allah ya gyara mene hukunci, ce to shi dai Annabi Dawud an yafe masa kuskuren da yi, kuma aka jinjina masa cewa ba da son zuciya yi ba, da ilimi yayi da annabtarsa. Kun fahimta? Amma nawa ya daidai shine na Annabi Suleiman alaihi salam. Allah sa kun fahimta. Disan dai irin wannan hukunci ya ta faru da Annabi Dawud. Annabi Dawud ya kawo mai mata da babba ya mata da yarinya matashi haka, suna musu akan ɗa, suna wajen irin kiwo haka, sai kowace ta ajiye yaro, sai kura ta zo ta ɗauke ɗa ɗaya, suka buska buska ma wasu kamo ba, saura ɗaya, sai suka riƙe wannan ta ce nata ne, wannan ta ce nata ne, ana musun ɗa, ana ja'in ja. Sai aka kawo ƙarar da Annabi Dawud. Annabi Dawud sai ya kalli babbar kamar ta fi kamala, bai san ba a nan take ba, sai ce ke ban da abinki, ki ba da ba wannan, ita ce mai ɗan. Ya ce a ba babbar ɗan. Suna fitowa Annabi sai ya ce aka yi da babana? Suka ce ai ya hukunta ɗa a ba babbar. Shi ce a mu koma. Ya je samu baban, baba hukuncin da kai ke ce ni ko inda ni ne ba haka zan yi ba. Ya ce a za ka yi? Suleiman sai ce inda ni ne zarba masa gaddama ne, zan ɗauko wuƙa ne a raba yaron biyu, ko ce a bata rabi. Ko fahimta? Annabi da ce ku shikenan an gama, a kawo wuƙa aka kyar, sai ɗaya ƙarma ta ce a bari ta yafe ɗanta ne. Kun fahimta? Sai Sulaiman ce to uwa ba yadda za a yi ta taɓa yadda a yanka ɗanta, wannan babbar da ce shiru ba ɗanta ba ne. Kun ga shagon ko? Ba ɗanta ba ne, a ba wannan ɗa. Shikenan kuma sai ta sassare ta miƙa ɗan. Kaga shi dama ba nata ba ne kenan. Da haka alƙalanci abu ne mai wahala, abu ne mai buƙatar tunani sosai. Wallahi Allah ne samu dace. To dukkan su dai wa kullum atayna hukuman wa ilma wa sakharna ma'a Dawud al-jibala. Allah ce mun sauƙaƙe duwatsu tare da Annabi Dawuda, wa tsaira yusabbihuna, suna tasbihi, wa tsair da duwatsu. Annabi Dawud aka ce yana tasbihi subhanallah walhamdulillah, sai ka ji duwatsu da tsuntsaye su ma suna yi. Idan yayi ya gaji saboda daɗin tasbihi da ke sai ce to su kuma su ci gaba da yi, sai kai suna yi suna yi. Sannan kuma sai Allah ya ba Annabi Dawud wani daɗin murya, zaƙin murya. Idan yana tasbihin ko yana karatun zabura tashi, sai ka ji duka dabbobi an zo an shiru an nutsa ana ji. Kaga su alhuda huda ne, su cilikowa ne, su wane ne, duk an zo ana sauran karatun Annabi Dawud na zabura. Allah ba shi murya. Ran nan sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yawo a cikin garin Madina, sai ya wuce wajen gidan wani musahabi mai suna Abu Musa al-Ash'ari. Sai ji Annabi Abu Musa yana karatun Alƙur'ani. To ka gani Annabi Dawud tsakanin shi da Annabi Muhammad tazara ne, amma to Allah ya sanar da shi ya Annabi Dawud yake karatu. Kenan yana wucewa sai ji Abu Musa na karatu, yana ta tilawa Qur'ani. Ya zauna ƙofar gidan Abu Musa yana ta jin karatun, yana ta ji har ya ƙoshi. To Allah rabbi kun ji ana tashi a sallar dare da Qur'ani. Yawwa, sai kenan sai tashi tafi. Da gari waye Annabi Musa masallata Abu Musa ya zo, sai Annabi ya ce ka Abu Musa je na wuce kana karatun Alqur'ani. Yace laqad utita mizmar min mazamir ali Dawud, an baka zaƙin murya da iya karatu irin na Annabi Dawud alaihi salam. Abu Musa ce a'a ya Rasulullah je kayi sallar da ce na ji ka ka kanta sura kaza da kaza. Sai ce ta a ya Rasulullah wannan dan kaɗan ne ba, da na san kana nan la habbartu laka tahbiran, da na rera maka na musamman ba wannan ba ma. Ina fatan fahimta. Shi ne wani suka ce kenan idan mutum zai karatu don ya haifar da nishaɗi ga mabiya masu binsa ko masu ba don riya ba, don ya sa su ji zaƙin Alƙur'ani su samu nishaɗi da karatun Ƙur'ani, wannan ba riya ba ne. Kun fahimta? Amma idan a ce kai wani ba kamar shi, kai wani a tara mai kuɗi, to wannan riya ne. Amma dan sa nishaɗi da karatu shi da jin daɗin Alƙur'ani, wannan ba riya ba ne shi kuma. Da kan kalima ka ce Allahu akbar sai ka gyara kana daɗin murya ɗin ka rera mutane. Ina fatan bance wannan abu. Allah samu dace. Da haka daga cin boro aka shi ne Allah bai zaƙin murya. Da haka in yana karatun za ga ruwa da dabbobi suna mene yusabbihuna ma'ahu, suna tasbihi tare da shi Annabi Dawud. Allah ya ce kunna fa'ilina, ai mun kasance masu aikata haka din. Ma'ana mu kawo abin da ya saba wa hankali, a ji dutse na tasbihi, a ji tsuntsu na tasbihi, wannan ba a saba jin haka ba. Maganar dabba wannan sai wannan wani abu ne da Allah ga dama kawai yayi. Allah samu dace. Allah ya ce wa allamnahu san'ata labusin lakum ko, sannan mun karantar da shi, mun sanar da shi san'ata labusin, sana'antar da kayan yaƙi. Labus shine kayan yaƙi da ake sawa a jika, irin su kwalkwali da silke da wane ne, irin abin da ake sa da garkuwa da su masu da duka wannan labus ne. Wa allamnahu san'ata labusin lakum, mun sanar da Annabi Dawud yadda ke sana'anta kayan yaƙi a gare ku, litusinakum min ba'sikum, dan su kare ku daga wato yaƙe-yaƙen ku. Litusinakum min ba'sikum, saboda ana yaƙi ka shiga da kayan yaƙi da na kariya zaka samu sauƙin hari. In an kawo ma takobi sai ka sa garkuwa ka kare. In an sare ka ta baya baka sani ba, falku rigar ka ta yaƙi ta ƙarfe ta kare ka. Shine allamna sa lituhsinakum min ba'sikum, saboda su kare ku daga wato yaƙe-yaƙen ku da kuke yi. Fa hal antum shakiruna, shin ku yanzu za ku gode wa Allah ta wannan ni'ima da Allah ya ba ku ta hannun Annabi Dawud alaihi salatu wassalam? Da ku fahimci wannan abun ko? Daga nan ne wasu malaman suke cewa to kaga wannan karatu Imam Qurtubi ya yi dogon sharhi akan wannan abu. A yan ɗariƙa akwai masu rashin dogaro ga Allah ne ka je ka kama sana'a, shine al-kasab, mas'alatul kasab. A babu aqida har babi gare ta al-kasab, wai neman abu yana ƙara ƙarfin imani ko yana raunata imani. A wajen waɗannan sufayen zuwa neman arziki, ka je kai ƙira ko kai dako ko ka tura baro kai ka express ko ka je ka fasa dutse ko kai kasuwanci international business, suka ce wannan yana nuna cewa ba ka da dogaro ga Allah ne, ko baka yi ba Allah zai kawo arzikinka. Da haka sai mutum ya zauna bai da sana'a yana jiran wai Allah kawo, ai Allah ya san da shi. Wannan aƙida ce tasu, amma shine malamai kamar Imam Qurtubi ke mashi raddi, mun kanta wannan a baya shi suka kafi ya ce a kun ga wannan cewa annabawan Allah sana'a suke, kuma su ne suka fi kowa dogaro ga Allah, su suka fi kowa sanin shi da Allah, suka fi kowa sanin Allah, don haka sana'a suke. Annabi Dawud maƙeri kamar da tabbata a hadisi. Annabi Zakariya kuma fa me sana'a shi? Najjar. Annabi Zakariya kafinta ne, kun fahimta? Annabi Dawud kasuwan abin, Annabi Muhammad kuma fa Annabi Muhammad makiyayi ne, sannan ɗan kasuwa ne. Ɗaluta kuma wancan annabin da ya kira shi kuma mene? Aka ce shi kuma majemi ne. An san jima ko? Masu fata haka. Wasu suka ce annabi Ɗaluta shi kuma ɗan garuwa ne. Kun san ɗan garuwa? Ba ga wasu na tura baro da ruwa a cikin abin nan ba? Suka ce wasu suka ce ɗan garuwa ne. Ina fatan fahimta. Annabi Dar kuma ba annabi Adam shi kuma malamai suka ce manomi ne. Annabi Luqman kuma shi kuma tela ne. To dan Allah zai wace duk wanda zama duka ba san Allah ba sai dan dariƙa sai sufi zai san Allah. Da haka sana'a kan ga ci abu mafi muhimmanci tana kare maka mutunci. Idan ka mutunta sana'a ka sai ga Allah ya sama kare a cikin ta ko ya take, karkare da sana'a ka. Na sha faɗa wa ɗan express mun kawo mashin ɗan express sai ka yi na zagin sana'a. Eh, wannan sana'a dai wallahi Allah ka ba mu abin yi. Sai ce to wannan abin da kake fa, ha ba malam, wannan kai ke na yau a rana. Na ce to ka aji. Nakan ce to ka aji. In ka aje mu gani sati ɗaya. Ko indomi da ke zuwa ci da kwai wallahi ba zai iya ci ba. Amma idan yana kan mashin ɗin nan fa, idan yin mata ga bakin wajen masu shayi ana nan sun taru suna ci, in da bai da shi ba zai bashi wannan sai dai roƙa fa. To sana'o'i duk abin da Allah baka ka kimanta shi, kai tunanin haɓakawa. Wannan albabele da sa Allah ya kanshi da rahama. Ba har ina jin har garo ya fa sai da ruwa a garin nan. In ba na matashin tarihin da ake ba shi da kanshi ke ba tarihin. Haka ne ko? Yayi garuwa. Albabelle gashi nan daga garuwa ya zama multimillionaire a garin Zaria. Yana da branch duk ƙasashen duk darkar da ke Najeriya. Wannan AA Rano da kake ji ɗin nan, AA Rano yayi bumburutu. Irin a ɗayan sai man fetur ɗin da ake ɗan kasa bakin hanya ɗin nan yana sayarwa. Ya sai da kalanzir, ya sai da manja, ya sai da wane ne. Yau gashi ya zama international businessman. Dangote jarin da aka bashi gaba ɗaya tunda shi jikan masu kuɗi ne, amma jarin da yake 250,000 ba, yau gashi ya fi kowa kuɗi a farkacin 'yan kasuwa. Waɗan me? Ta haka abin da muke baku shawara, ba gata ba ne ke wai yaro sai dai ta karatu ba akwai mai sana'a ba. A karatu yake yi yana 100 level. Ina fatan fahimta. To matsalas sai ya gama 500 level ya gama aiki ya dawo sai ya zauna maki kuma kin ga bashi na kashewa. Ba yadda za a yi mutum ya gama 400 level ya gama digiri sannan ki ce je koyi kafinta. Zai je? Ba zai je ba, saboda ya rena ogan tun farko. Shi ogan ko sakandare bai da ita watakila, shi kuma ga digiri a ce a wannan ina da digiri, wannan zai ringa ce min kaza. Watakila ma Allah ya haɗa shi da oga mai faɗa. Ta wani je ka ɗebo ruwa da ko kaza da kaza, sai ga da digirin shi. Ku fahimta? Shi ne Malam Albani Allah ya ke cewa tun yaran na ƙanana ku ringa sa suna zuwa koyon sana'a. Ya ce ku iyaye maza ka ringa jan yaron ka wajen sana'a da kake. Kai makanike ne, eh, idan an dawo makaranta ka zaƙe shi ku tafi. Malam Albani ce mana in noma kake kai manomi ne, samu ƴar ƙaramin fatanya saƙa maka ita, idan lokacin gona ba shi cewa je shi ma ya noma. Samu ƴar bukunya ka ce ya shuka shi ma, ya ringa yi shi ma. To ran da ya girma ba zai ji kunya gan shi da mene ba, fatanya. Ran da ya girma ba zai kunya gan shi da kayan kanikanci ba. Ran da ya girma ba masters ba ko menene ba zai kunya gan shi da mene ba, sana'ar shi. To amma ya za a yi sai yaro ya gama digiri sannan sai ku zo ku ci a lokacin koyi sana'a, wallahi ba zai yi ta ba. Ina fatan kun fahimta. Kuma sana'a yana ga cikin abin da ke shiryar da yara da tsarewa Allah. Shi da yaro sai zama yana da abin yi, ba ci magari zauna ba zauna gari banza ba ne. Ba zai ringa sata maki kuɗi ba, ba zai sata mutane ba in yana da sana'a. Da haka yanzu an waye gari mata mafi yawa maza sun baku da tarbiyya a hannu. Ki ɗauki ɗanki ki kai shi wajen telan da yake mutumin kirki, ki kai shi wajen kafinta, ki kai shi wajen gyaran waya. Yanzu ga wata sana'a nan mai mahimmanci da ake samun kuɗi da ita sosai, shine gyaran mene? Gyaran waya. Don tana ga cin abin da yanzu ya fi kowanne shi ma yanzu, saboda mene? Dukkan mana muna da wayoyi duka.
Kuma da wahala a shekara 2 baka buƙaci ko dai ka canza ba, ko kuma ka menene ka je ka kai gyara. To kai yaro ya koya, ka kai shagon da ke ake da mutunci, amma ya shiga zuwa makaranta. Daga ogan yana lokaci kaza, in bai zo ka mai duka. Ko ya yaran ku sana'a. Annabi Dawud yana sana'a, kamar sauran annabawa muka suna da sana'a. Allah sa kun fahimci wannan abu. Kuma mata a gida ku koyi sana'o'i. Kamar da muka tashi a garin Zaria muka sani cewa za ka ga mace hajiya mai gauda, Allah sa kun san gauda, hajiya mai gauda, hajiya mai ɗan wake, hajiya mai dinkin, hajiya mai kaza. An yi wannan a zamanin nan. Duk gidajen manyan masu kuɗin da muka sani a cikin wadanmu nan wajen sai ka samu suna sana'a. Gidan alhaji wane ga matar shi wancan alala take yi, wancan kuma ɗan wake, wancan ƙulle-ƙulle. Ga mijin mai kuɗi amma duk suna sana'a. Ne ga ta an ɗaga gida a can tasiya, an ɗaga can tasiya, iyayenta talakawa ne tana taimakon su. To yana da kyau mu ringa tunanin sana'a da za a yi ku taimaka wa kanku kuma mata, kar ku zauna haka nan. Ina fatan fahimta. Ko kitso ne ki inganta kitsanki, sana'a ce ita ma. Ina fatan fahimta. Ki so kayan shafe-shafen da ake shafawa kai, to kitso ba ko kitso ba mai kaza ba kaza ba kaza kaza. In za a sa miki da wankin kai da kayan kanshi kaza. Ina fatan fahimta. Kaga kasuwanci bi kenan, ga aiki abin nan gari ba na kayan shafe-shafe akai koko ba ana shafa mai kanshi mai kanshi ba an gama a kyauta za a shafa. Ina fatan fahimta. To haka ƙwaƙwalwa sai ta ringa tunanin to me zan inganta kaza. Yau sai ga kin kawo wani shago ma shikenan, amma ban da ƙarin gashi. Allah sa kun fahimci wannan abu. Wannan kisa ba mu gama ta ba, amma in Allah kai mako na gaba ranar Asabar kenan ko gobe mu karatu za mu tashi, domin akwai karatu mai mahimmanci wajen musulmi kuma su tsaya da ƙarfinsu. Dole musulmi in terms of army, military, dole musulmi su tsaya da ƙarfi. Idan musulmi ba su iya sana'anta makamin yaƙi ba, ba su iya nukiliya ba, ba su iya atom bomb ba, ba su iya kaza ba, wallahi za su ɗanɗan kuɗas a rayuwa. Annabawan Allah su annabi za kun ga suna iya wa'annan makama, suna yi kuma Allah ce saboda yaƙi ne, to wasu lakum min ba'asikum. Yau musulmi su koma gefe zauna su jira wa Amerika ta sai masa da makami, su jira Isra'il ta masa makami, Isra'il ta masa tarbiya, ta masa training. Allah ne kai mako na gaba za mu ja mulki da insha Allah ta'ala. Allah za mu ƙoƙari mu gama sura nan zuwa sati mai zuwa. Next week kuma mu fara cikin suratul hajji. Na so a ce mun gama izubi biyu ne, mu gama da anbiya'i da hajji. To amma wallahu Musa, gaskiya tafsirin bai kamata a ce kawai sai da azumi ake ba wallahi. To amma ana ta tunanin ranar da za a isa ta tafsirin ne. Na? To ai shine wace rana za a sa ne muke ta tunani. Wallahu Musa za a gani insha Allah. A dai sa na? Yake garuwa a ɗaluta. Ɗalut. Ba kun kanta yau ba cikin malabu mara yi muku karatu ba? Ƙwalo kenan, ɗan garuwa ne. Tab, yanzu wani zo da garo zai aure aiki kace tab, ruwa yake sayarwa fa. Saboda ba nagarta cikin sana'in kawai. Allah samu dace, abin da muka yi da Allah ka ba mu lada. Laifukanmu da kurakuranmu da na ganganci da na kuskure da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah duka yafe mana. Allah ka je iyayenmu da kakanninmu, iyayenmu maza da mata da kakannin maza da mata, da dukkanin musulmai maza da mata da suka rasu, Allah ka ji kansu da rahama, Allah gafarta musu, Allah ka sa aljanna makoma, Allah ka sa su huta, Allah ka yauƙaƙa, ka buɗe da kabarin su, ka haska kabarkan su ya Allah. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ka mana kyakkyawar cikawa, ka sa rana ce ta farin ciki a gare mu a zuwa gare ka ya Allah. Allah ka sa babu da na sani a duniya, babu da na sani a kiyama. Ya Allah ka yanke mana damuwa. Allah duk wani bakin ciki da wata damuwa da wani abu da muke tsoro, Allah ka mana maganin su ya Allah. Addu'o'in mu da bukatun mu muke so, Allah ka biya mana gaba ɗaya. Dukkan wannan akwai addu'o'i da muke dare da rana, muna bukatu, muna bukatu a gare ka. Allah kai ko mai shi ne mawadaci ne ko mai amsawa mai biyan buƙata.
Allah muna roƙonka dan rahmaka Allah ka amsa mana ya Allah. Allah ka biya mana buƙatunmu ya Allah. Allah ka shirye mana zuriyarmu ya Allah. Allah ka shirye da su da shirya ka shirye ka ya Allah. Allah ka tsare mu ka tsare su da tsare ka ya Allah, ba dan yawa da ƙarfin mu ba. Ka kau da kai da yafiya akan sakacin mu da muke wajen tarbiyya. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu waritha minna tha'arna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.